أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 25 kenan ko da shida, 27 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419, 26 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, dan ci gaba da darasin littafin mu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau kuma wannan shine darasi na 30 cif insha Allah. Jiya idan ba a manta ba, mun shiga cikin babu salati tatawwu'i, babin da yake magana dangane da salatu tatawwu'i, sallah ta tatawwu'i, wato ma'ana sallah ta nafila wadda ba farilla ba. Muka yi bayanin sunnoni da ake kira rawatib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin falalarsu, shine raka'a 12 a yini. Muka yi bayanin falalan raka'atan al-fajr, wanda Annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, da sauransu. Yanzu yau za mu tashi ne farkon hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu an, hadisin na Aisha. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح، حتى إني أقول أقرأ بأم الكتاب. متفق عليه. A baya mun karanta hadisin raka'at al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i guda biyu da ake na alfajr ɗin nan sun fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. A yanzu wannan hadisi na Aisha yana bayyana me ake karantawa cikin waɗannan raka'o'i. Aisha ta ce qalat kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da mun tabbata gare shi ya kasance yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati as-subhi, yana sauƙaƙa karatun raka'o'in nan guda biyu da ake yi kafin sallan asubahi, hatta inni aqulu, har ni ina cewa ma a qara bi Ummul kitab, shin ko ya ma karanta Fatiha ko bai karanta ba? Saboda yadda suke ganin dandanan annabi yayi ruku'i, wato ba yarda watsi. To dai a taƙaice abin da wannan hadisi ke nunawa, a annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha kadai a wani lokaci a cikin raka'o'i guda biyu na raka'atan al-fajr ɗin nan. Ya halatta ka karanta Fatiha kadai. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qara'a fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafiruna. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta a cikin raka'atayn al-fajr, ya karanta qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad da kuma qul huwallahu ahad. Yana nufin a cikin raka'a ta farko da ta biyu. A raka'an farko Fatiha da qul ya, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. An gane ko? Akwai wani hadisin daban, riwayin Ibnu Majah da Imamu Tahawi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari wani mutum yana raka'atan al-fajr. A raka'an farko ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haza abdun amana bi rabbih, wannan bawa ne da ya imani da ubangijinsa. A raka'a ta biyu ya ji ya karanta Fatiha da qul huwallahu ahad, sai ce haza abdun Arafa rabbahu, wannan bawa ne da ya san wane ne ubangijinsa. Kaga suran farko tana nuna imani da Allah kenan, saboda tana yin shela da kafirai cewa wato annabi ba zai bautawa abin da suke bautawa ba. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'buduna ma a'budu, zuwa ƙarshe. Ta biyu kuma tana nuna siffofi da suke nuna kamala na Ubangiji, kasancewarsa makadaici, qul huwallahu ahad, kasancewarsa wanda duk mabukaci yana bukatansa, shi ko baya bukatan kowa, shine Allahu samad, Kasancewarsa bai haifa ba, ba a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad. Kasancewarsa baya da kini ko tamka wanda za a ce yayi daidai da shi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kaga wannan ya san Ubangiji kenan. Wana wannan sura tana nuna siffofi na kamala da suka shafi Ubangiji. Shi yasa annabi ke tara su ya karanta su a cikin wannan raka'o'i guda biyu na raka'atan al-fajr. Suran farko a raka'an farko, sura ta biyu a raka'a ta biyu. An gane ko? A wata riwaya ya ce ni'imar suratani huma, ma dalla da waɗannan surori guda biyu, qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza salla rak'atay al-fajr ittaja ala shiqqihi al-ayman, rawahu al-Bukhari. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare da gare ta. Tace annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza salla rak'atay al-fajr, idan ya salla ta rak'o'i guda biyu din rak'atan al-fajr, ittaja ala shiqqihi al-ayman, sai ya kishin gida a ɓangaren jikinsa na dama har ya zuwa lokacin da Bilal zai zo ya kirawo shi ya ce to shi kina a tafi masallaci, lokacin sallah yayi. Dai idan an kira sallah shi zai tashi rakatan al-fajr ne a gida, sai dan kishin gida a tsagen jikinsa na dama. Idan lokaci yayi na a tayar da sallah, mutane sun cika, sai Bilal ya zo sai ya izina ga annabi, ko wani dai cikin sahabbai ya zo ya izina ga annabi cewa jama'a sun taru, sai annabi ya fito sai ya shiga masallaci. Yana shiga ba abin da ake kuma sai a tayar da iqaman sallah. To wannan kishin gidawar menene matsayinta? Waɗansu malamai suka ce mustahabbi ne, kai ma in ka tashi da asuba ka ɗan yi kiyamul lailin ka, asuba ta yi kuma an yi kiran as-salatu, lokacin alfijir ya keto, idan ka yi raka'o'i guda biyu sai ka ɗan kishin gida. Amma kai tunda ba za a jira ka a masallaci ba, dan kishin gida minti 5 sai ka tashi ka tafi, tunda kai ba limami ba ne, ba za su jira ka ba. Da ka ɗan kishin gida daidai mintunan da zaka raya wannan sunna, to sai ka tashi ka tafi. Haka waɗansu malamai suka ce. Madogarar su hadisi na gaba shine hadisin Abu Huraira, Allah shi kare da gare shi, kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ce idza salla ahadukum raka'ataini, idan ɗayan ku ya sallaci raka'o'i guda biyu qabla salati subhi, kafin sallan asubahi ɗin nan, falyattaji ala janbihi al-ayman, ya kishin gida a tsagin jikinsa na dama. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu. To wannan hadisi malamai sun yi saɓani dangane da inganci ko rashin ingancinsa. Hadisin farko da ya wuce wannan riwayan Bukhari ne, ba magana akai. Hadisi ne tamfar rana lokacin azhar, ingantacce ne cewa idan annabi ya sallan asubashi yana kishin gidawa. Amma wannan kuma umarni ne ya cewa idan kun yi ku kishin gida. To wannan hadisin da dama daga cikin malamai suka ce bai inganta ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa abin da yake tabbatacce shine annabi ya aikata, amma bai umarni da cewa ai ba. To don haka a da yayi umarni, to ƙarƙashin umarninsa ne za a fahimci abin ya zama wajibi ko mustahabbanci. To amma a can gurin sai dai a ce idan mutum ya kishin gida yana nufin raya sunnar annabi don koyi da annabi, ba zai rasa wani rabo na lada ba. An gane ko? To menene hikimar kishin gidawa ɓangaren dama? Malamai sukan yi kalace kalace wani lokaci ƙarƙashin nassi na maganar annabi ko aikinsa. Suka ce ita zuciyar ɗan adam tana ɓangaren haƙarƙarinsa na hagu, don haka idan ya kishin gida a ɓangaren hagu, barci na iya rinjayarsa don saboda zuciyarsa ta samu hutu. Amma idan ya kishin gida a ɓangaren dama, sai zuciyarsa ya zanto a rataye take a jikin haƙarƙarinsa na hagu, wannan ba zai bashi sukunin da barci zai iya ɗauke shi ba. Da haka ba zai samu natsuwa da zai barci ba, kuma dama ba a son kai barci tun da zaka tashi ka tafi sallan asubahi. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa da shi da al-Imam al-Kirmani. Wannan magana ce ta ijtihadi, kila hakan ne, mu dai annabi yayi, idan mutum yayi yana da lada, idan zuciya tana rataye ba ta rataye, wannan kuma wani abu ne daban. Annabi da yayi sallallahu alaihi wasallam. To malam ya kawo mana salo biyu na raka'atan al-fajr. Raka'an farko da ta biyu ka karanta Fatiha, wannan hadisi ya tabbatar da wannan. Hadisin Aisha ko? Raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad, wannan hadisin Abu Hurairah ya tabbatar mana da wannan. To akwai waɗansu hadisan daban da bai kawo su a nan ba, wanda suka nuna a raka'ar farko annabi na karanta Fatiha da faɗin Allah ta'ala qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaqub wal asbab wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, cikin suratul Baqara. A raka'a ta biyu kuma Fatiha da faɗin Allah ta'ala qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun.
Idan kai wancan yayi, in kai wannan yayi, in kai wannan yayi, dukkan waɗannan duk sun tabbata annabi yayi wannan sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda kai cikin shiryaswar annabi ɗin nan ya halatta. Sannan kuma yana sauƙaƙa karatu, yana yin karatu a sirrance, don hadisin Aisha da ta ce yakan sauƙaƙa karatu har in rinka cewa shi ya karanta Fatiha ma, ai da ta ji sautin sa za ta yi shakkar ya karanta ko bai karanta ba. Wannan ya nuna a me yayi, a sirrance yi. To amma yayin da wancan bawan Allah yayi har annabi ya ji karatun sa a raka'ar farko ya karanta Fatiha da kulliya, ya ce haza insanun amana bi rabbih. Yayin da ya ji raka'a ta farko kuma ta biyu kai ya karanta kulliya a qul huwallahu ahad, ya ce haza abdun Arafa rabbahu. Wannan ya nuna mutumin a sirrance ko a bayyane? A bayyane yi. Wato sai ya kasance ashe an baka dama, in kaga dama kai karatun a sirrance, in kaga dama kai a bayyane. Duk da cewa waɗansu malamai suna ganin abin da annabi ya fi yawaitawa shine yi a sirrance din, amma in kayi a bayyane ma rakatan alfajr ɗinka ta yi, don gashi hadisan suna ishara zuwa ga yin haka. To a taƙaice dai wannan wato a salon abin da ake karantawa kenan cikin rakatan alfajr. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salatul layli masna masna fa idza khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan wahidatan tutiru lahu ma qad salla. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi. Wai wani rubuta takarda ce me zai hana a rinka faɗa mana tarihin sahabbai ko da a gurguje ne. Abdullahi dan Umar ne yana cikin samarin sahabbai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan yake cewa bana mantawa mun sha kwana a masallacin Annabi muna yara ƙanana ba mu kai baligai ba. Yace har muka zama samari mun kai baligai muna kwana a masallacin Annabi. Annabi ya bar duniya, Abdullahi dan Umar bai riba shekara 20 ba. Da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas da Usama ibn Zaid, wannan duk suna cikin matasa yara cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne kuma da aka san shi da bin diddigi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka ce Annabi yayi. Wata rana akan hanya ana tafiya sai ga ya sauka daga kan raƙumi, ya je ya zagaye wata itaciya, kuma ya je ya yi sallar nafila ya dawo. Sai aka ce me kai, me yasa kai wannan? Yace ni ma ban sani ba, muna tafiya da Annabi wata rana na ga ya zagaye wannan itaciyar ya yi nafila, ni ma ban san me yasa, kawai tunda Annabi yayi ni ma na yi. Kuma yana daga cikin mutumin da yake zaburar da wanda ke ƙarƙashin da shi ƙarƙashin sa wajen bin Allah. Yana da bayi, yake cewa da su duk wanda yake kiyaye salloli cikin jam'i to shine farkon wanda ya cancanta ya samu yanci a wurina. To duk lokacin da aka ce Abdullahi dan Umar na gari sai su cika a masallaci, wannan na sahun gaba, wannan na sahu na biyu, so suke kawai waiwayo. Wata rana da an yi sallah ya waiwayo ya ga da wada suka masallaci, sai ce kai daga yau ka zama da, kai ma daga yau ka zama da. To sai suka rinka yi masa damfara, shine idan baya gari ba sa zuwa masallaci, amma da ya dawo daga fatauci ya shigo masallaci kowa na sahun gaba ya alwala, yana muzure yana zazzara ido, wai shi ma yana cikin ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi. Jira yake kawai Abdullahi dan Umar ya ce an yanta ka, da ya zo shi ko da zai ce an yanta ka, an yanta ka, sai mutane sai kai masa tsegumi, suka ce da shi ai dabara suke maka, galibi ba sa zuwa sallah sai ma in kana nan. Sai ce man khada'ana fillahi khada'ana, ya ce duk wanda zai yaudare mu akan tafarkin Allah mun yadda ya yaudare mu din. Kai mana wayo a duniya ba mu yadda ba, amma ka zo ka ce ga Allah abi ya zanto kaya mana wayo, mu za mu yi dan Allah din, kai ka je abin ya rage naka. An fahimta ko? To dan saboda haka matuƙar mutum ya nuna maka Ubangiji ta'ala akan harkar addini za mu yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kai kai kayanka, abin da kai da niyyar nan kana da lada a wajen Allah, ko da shi ya waye gari ba hakan yi ba. Abdullahi dan Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi ya ce salatul laili masna masna, sallar dare nafilan dare ana yin ta ne masna masna, raka'a biyu raka'a biyu. Menene abin nufi raka'a biyu? Ayi raka'a biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama har sau biyar, sannan sai ayi wuturi da ɗaya. Yadda annabi ke aikace kenan. Salatul laili masna masna, sallan dare raka'a biyu ce raka'a biyu ce. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayan ku ya tsoraci ketowan alfijir kuwa, salla raka'atan wahida, a ƙarshe sai ya salla raka'a ɗaya, tutiru lahu ma qad salla, sai ta zame masa wutirin abin da ya riga ya sallata. Annabi ya faɗi wannan magana ne daidai lokacin da wani mutum ya tambaye shi yaya ake sallan dare, sai annabi ce sallan dare dai raka'a biyu raka'a biyu. To menene abin da wannan hadisi ke nunawa? Shine malamai suke cewa abin da aka fi so a sallan dare kai raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama, shine abin da aka fi so. Amma in ka ga dama Ka iya yi a wani tsari daban, ka yi raka'a huɗu, ba za ka zauna ba sai ta huɗu, sannan ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Ka sake tashi ka yi huɗu, ba za ka zauna ba sai a ta huɗu, ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Yanzu raka'a nawa kenan kai? Zama nawa? Biyu, sallama biyu, sannan sai ka tashi ka kawo uku, shine wutri. Idan ka tashi ukun gaba ɗaya za ka kawo su, sai a ta ƙarshe sai ka zauna ka yi sallama. Ya tabbata a hadisin Bukhari annabi yayi wannan a sallan dare. Hadisin ina jin za mu karanta shi nan gaba, zai zo nan gaba. An fahimta ko? Ya halatta kuma wato ainihin kai raka'a takwas a jere. Wata rana annabi ya zo sallan dare, tun daga raka'a farko bai zauna ba sai da ya je ta takwas, ya zauna ya tahiya ya sallama. Sai ya tashi kuma sai da ya kawo raka'a biyar, bai zauna ba sai a ta biyar, sai ya zauna ya tahiya ya sallama. Raka'a nawa kenan? 13. Yayi haka, hadisin Aisha ya nuna haka, shi ma ina jin kila za mu karanta shi nan gaba. To tunda waɗancan hadisai sun tabbata annabi ya haɗa raka'a huɗu, ya haɗa raka'a takwas, amma tare da haka sai ce salatul laili masna masna. Wannan me yake nunawa? Abin da yake nunawa, abin da aka fi so raka'a biyu raka'a biyu, amma idan ka haɗe huɗu wannan ko baka yi laifi ba. Haka in kai takwas a jere din haka ko baka yi laifi ba. Haka in kai biyar a jere haka ko baka yi laifi ba, dan tabbatuwar su a sunna. Amma abin da aka fi so kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai. A Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i suka ce wannan abin da hadisin ke nunawa kenan fifiko. Imam Malik ibn Anas ya ce a a ba fifiko ba ne ba, in dai sallan dare za ka yi to dole ka yi raka'a biyu kai sallama, ka yi raka'a biyu kai sallama. Da haka shi a fahimtar Imam Malik ba yadda za a yi ka hada raka'a huɗu ba tare da ka zauna ba, dole sai ka zauna a tabi kai sallama sannan ka sake tashi. Amma sauran malamai guda uku sun saba masa kan wannan fahimta, dogaran su shine waɗancan hadisai. An fahimta da kyau? To dai wannan shi ke nuna wato ainihin ga yadda ake sallan dare, raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal khamsati was sahaha Ibn Hibban, malaman hadisi biyar sun rawaito hadisi, Ibn Hibban ya inganta shi bi lafzi, da lafazin cewa salatul laili wan nahari masna masna, wato aka ce sallan dare da rana a wannan riwayan kenan. Wa qala an-Nasa'i hadha khata'un, Imam an-Nasa'i ya ce wannan khata'un ne, tabbas wannan hadisin da'ifi ne. Hadisi abin da yake tabbatacce shine na baya, salatul layl kawai, amma ƙarin wannan hari wannan bai tabbatar ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da haka wannan hadisi da na salatul layl masana masana shine madogarar waɗanda suke ganin cewa in ka zo wutri, in ka zo yin qiyamul layli, ka iya yin adadin rakawo'in da kaga dama, ba a iyakance su da raka'a 11 ko 13 ko 20, adadin da kaga dama kai kayanka kawai. Tunda annabi ya ce salatul laili masana masana, ka yi ta yin biyu, ka yi ta yin biyu, har zuwa lokacin da zaka ji tseren ketowar alfijir sai ka yi mai, sai ka yi ɗaya ta zame maka wuturi. Sai suka ce to kenan wannan ya nuna wato ainihin inda za ka yi 100 ka ji kenan tsoron alfijir zai keto, sai ka yi ɗaya sai ta zanto ita ce mai wuturin nan. Saboda haka wannan shine madogarar waɗanda suke ganin halaccin ƙari akan raka'a 13. Amma sauran malamai suka ce tunda dai annabi bai taɓa wuce 11 ko 13 ba kamar yadda hadisai suka nuna, to suna ganin bai kamata a ce mutum ya wuce 11 ɗin nan ko 13 ba. Wa an Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, wa an Abi Ayyub al-Ansari وللخمسة وصححه ابن حبان بلفظ صلاة الليل مثنى، صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. وقال النسائي هذا خطأ. باشيني مكتابة. وعن أبي أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الوتر حق على كل مسلم، من أحب أن يوتر بخمس فليقل وفليفعل، ومن أحب أن يوتر بثلاث فليفعل، ومن أحب أن يوتر بواحدة فليفعل. رواه الأربعة إلا الترمذي، وصححه ابن حبان، ورجح النسائي وقفه. شنو حديث كو شي بني؟ Eh? Lafazin hadisi a saurara. A saurara. Yi magana kai kadai, yi magana kai kadai. Me kace?
Wanda yake cewa afdalus salati ba'da al-farida salatul layl.
To ana mu dai babu wannan hadisi. Ana mu babu wannan hadisi. Me gona kan mu gani? A na gani, ina zuwa. To gaskiya a namu babu wannan. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افضل الصلاه بعد الفريضه صلاه الليل. Wannan hadisi na Abu Hurairah abin da yake nunawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce afdalus salati ba'da al-faridati salatul layli, mafificiyar sallah bayan ta farilla ita ce salatul layli, sallan da mutum ya da dare. Wannan duk yana nuna falala na sallan dare. Wato sai zanto wannan hadisin yana nuna afdaliya, wancan hadisin baya yana nuna kaifiyar yadda ya kamata a yi ta. Masana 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 masana, an fahimta ko? A to wannan hadisin Abu Hurairah akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wato akan samu bambanci wani lokaci a nuskar littafi, kaga wannan gashi littafin ɗaya ne, sunan su ɗaya, a cikin wannan akwai abin da babu a wannan, a cikin wannan akwai abin da babu a wannan. Sirrin da yake sa a samu wannan, amma saboda bambancin madaba'a, wannan littafin madaba'a kaza ce ta buga shi, wannan littafin kuma madaba'a kaza ta buga shi. Kun fahimta da kyau? Sai ka samu an samu wannan bambancin. Wani lokacin akan samu bambanci ta fuskar wato ainihin bugo na halal game da littafin da bugo wanda ba na halal ba. Ka san kowace madaba'a kafin ta buga littafi ko ta sami izinin buga shi sai an bi matakai masu yawan gaske. To waɗansu sai su jira sai an buga, sai an buga wata madaba ta buga, sai su zo su sata, sai su yi photostat din shi. Yanzu duk irin wannan namu ɗin nan kun ga photostat ne, ba ainihin original one ne na bugan ba. Wannan shine wanda suke original one na bugan. Wannan duk a Najeriya da ina ne ake wannan abubuwan da sauransu. Saboda ba a ƙasar mu da cassette da littafi ba su da kima. Ma'ana yanzu kana da littafin ka ka buga, sai kawai wani je ya sata ya photocopy din shi ya buga shi so wani adadi, sai ya kasance kai mai littafin baka cin riba irinsa. Amma a waje inda aka san kimar littafi da duk wani abu da za a buga shi, daidai da cassette ɗin nan ba sa daidai da cassette da mai mawakan Amerika suka kwadance cassette. Saboda idan ya zo wata shahararriyar waƙa, to zai riga ya yi signing shi da wani kamfani wanda za su buga wannan cassette din so adadi kaza, misali 50,000, 40,000, 80,000, za a sayar da shi kan farashi kaza, kan kowane farashi da aka sayar shi yana da kaza a cikin abin da aka sayar. In za a sayar da shi naira 100 misali, yana da naira 40 ko naira 30 kan kowane kaset ɗaya. To sai ya zanto duk duniya ba wanda ya isa ya buga wannan kaset ɗin sai su. In ya kare su za su sake bugawa. Idan ka je ka sayo, ka je gida kai dabin ɗinsa kai da kanka, sai a kama ka a kai kotu, sai a ci tare ka ɗaure ka. To haka littafi, haka menene. Yau muku a nan ƙasar ina ruwan wani da wannan dokar? Ai ba musamman ana yi ba. To galibi sai sa ake samun bambanci tsakanin wannan da wannan. Wani lokaci kuma galibi malaman da ba wai zaunawa suke su rubuta littafi da kansu ba galibin su, a'a, imla'in littafin suke yi. Sai ya zo yana darasi kwana ɗaya, kwana biyu darasi, idan ya zauna da kai ke bayarwa yana ta imla'i, yadda ka san lecturer a university yana bayar da lecture, ɗalibai suna ɗaukan abin da ke rubuta. To kaga dole wancan zai rubuta daidai, wancan ya kuskure, wancan ya ƙetare wata kalma, wancan mai fahimta ne, wancan yau ya zo gobe bai zo ba, wancan yana tunani, ba dole na rubutun sai zama ɗaya ba. To wanda ya fi kowa kiyayewa sai ga ya rubuta daidai, wanda kuma yake gafalalle sai ga bai rubuta daidai ba. To galibi littattafan haka suke zuwa. Malami yana da ɗalibai guda 50, ya yi musu shiftar littafi. To a cikin su shi yasa malaman daɗin suke da ka'ida su ce duk wanda ya ɗauki littafi na a ƙarƙashin koyarwa ta da nake, ban ba shi izini ya koyar da littafin ba har sai ya zo ya karanta mun na ji me ya rubuta daga gare ni. Kare je ƙara wata kalma ta ce wadda ba ta ba, ko ya rage abin da na faɗa, ko ya kuskuren da ba ni ne ba, ƙarshe a ce littafin wani. To sai mutum ya zo ya yi tasihi a wajen malamin, sai malam wato shiftar da kai mana lokaci kaza zan karanta ka tabbatar. Ana karanta suna tabbatarwa. To waɗansu suna yin wannan, Waɗansu ba sa yin wannan, to sai a samu bambanci, littafi guda ka gana ɗaba a kaza, hatta wajen rubuta babu sai kaga akwai bambanci. To abin da yake haifar da irin wannan matsalar kenan. Ina fatan kun fahimta.
Sharhi ba malam.
Kamar ya sharhi?
Littafi za ka ga sharhin wani daban, wannan kuma sharhin shi ma daban.
Duk haka ne, ya ai zaka samu mai littafin daban kuma wani lokacin mai sharhin daban. Duk irin wannan abin ke kawo shi. An fahimta ko? Kuma galibi mu nan gurin ba mu da matsaboyi na buga littattafai musamman na Arabic da yawa, yawanci ana sayarwa ne daga Lebanon da kuma Egypt. To kuma akwai kamfanoni waɗanda suke maha'inta a duniyar Larabawa, duk wanda ya ga littafin su baya saya, sai dai in ba wata maɗaba'a da ta buga sai su, saboda kana buƙatar littafin sai ka saya. Amma maha'inta waɗanda yake ba sa kiyaye ka'idojin rubutu, duk wannan daga cikin matsalolin duniyar musulunci a yau. Allah ya tsare mu. A abu na biyu kuma shine ya kamata da lokacin da aka ƙetare wannan sai ku yi shiru har sai in karanta wancan, sai mutum ɗaya ya ɗaga hannu. Amma da kuka yi gaba ɗaya sai ya kasance ba zan, inda zan tsaya ba zan fahimci kowa ba. In ce menene wancan na magana, wancan na magana, kuma ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, mutum baya da zuciya guda biyu, ɗaya gare ta, ɗaya gare shi. To ɗaya ɗin nan ko mutum ɗaya zai iya fahimta, in biyu suka yi magana zuwa sama ba zai iya fahimtar kowa ba ciki kenan. Sai a kiyaye wannan saboda gaba. To daga nan sai mu tashi hadisin wa kenan? Hadisin Abu Ayyub al-Ansari kenan. Wa an Abi Ayyub al-Ansari, an karbo hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah shi kare yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala al-witru haqqun ala kulli muslim. Abu Ayyub al-Ansari shine wanda dan maraya yake cewa wai haladu farin tsoho mai masaukin manzon Allah lokacin da manzon Allah je Madina kenan. Da annabi je Madina kafin ya gina gidansa, Abu Ayyub al-Ansari ya bashi masauki a gidansa. Sai da annabi ya tabbatar an gina masallaci kafin shi ya nema a kansa plotin da zai zauna, sallallahu alaihi wasallam. To Abu Ayyub al-Ansari yana daga cikin mujahidai a cikin mutanen Madina. Wata rana ya ji wani mutum an karanta wannan ayar cikin suratul Baqara, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka. Sai ya ji wani mutum ya fahimce ta ba yadda take ba. An je yaki tsakanin musulmai da kafirai, sai wani daga cikin musulmai shi kadai ya zaburar da dokinsa ya fada cikin tawagar kafirai. Sai wani bawan Allah ke cewa kaga wannan ya saba wannan ayar, Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Yanzu gashi ya jefa kansa cikin halaka. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya dafa kafaɗa sai ce kai yi shiru, wannan ayar da mu take, mu mutanen Madina. Mu ne lokacin da annabi ya zo farkon zuwa muka ba shi taimako da dukiyoyinmu da gangan jikinmu, sahabbansa muka ba su masauki, muka yi komai. Da musulunci yakan kama sai muka yi shawara muka ce to ya kamata kuma mu takaita kuɗin da muke kashewa musulunci, mu zo mu ci gaba da harkar kasuwancin mu koma mai da abin da muka kashe a baya. Sai Allah ya saukar da ayar ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wato kame dukiya ku ki ciyarwa shine jefa kai cikin halaka din. Yanzu kun ji tafsirin ayar ko? Yanzu ba ka wannan bayanin ai duk ba mu sani ba. Yace wannan ayar da mu take, da muka ce a yanzu tunda mun kashe kuɗi da yawa, mun yi kaza mun yi kaza, ai sai mu dakatar haka kuma wani yayi, mu ko mu ci gaba da harkar kasuwanci mu tara kuɗi. Sai Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Abu Ayyub al-Ansari ce to tun daga lokacin sai maga ashe baya da amfani kuma ajiyar kuɗi a banki, ajiyar kuɗi a bankaɗan gado, a yi ta kashewa a ciyar da musulunci gaba. Da Allah ce anfiqu, ku ciyar, ku kashe fi sabilillah wajen yada kalmar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Menene jefa kai zuwa ga halaka? Yi wa musulunci rowa. A ce makarantar islamiyya na bukatan kaza ka ki, a ce musulunci na bukatan kaza ka ki, gidan marayu na bukatan kaza ka ki, yan uwanka asibiti suna bukatan kaza kai rowa ka ki bayarwa. Wannan shine jefa kai cikin halaka. Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wato ainihin ku yi ihsani, Allah na son masu ihsani. Allah hakika idan ka kwatanta waɗansu wurare daban sai ka ga wato yadda mutane suke fahimtar al'amura yana shan bamban daga wuri zuwa wuri. Ba na mantawa dukkan littattafai da muke kusan a Kano, ko na tafsir ko sifatu salatin nabi ko kitabut tauhid, in aka ce an sa littafi kaza a makaranta, washe gari sai ga wani ya kawo ya ce ga kofi 20 ya ba sadaka fi sabilillah ajiye a masallaci saboda wanda ba su da halin saye. Irin su Bulugul Maram ɗin nan, irin su abin nan da Dr. Ahmad ya sa littafin sunan Tirmidhi ana karantarwa yanzu.
Akwai wanda ya je katan katan ya so a kasuwa ya raba bayan Allah talakawa wanda ba su da shi, wanda suna son karatun ba su da halin da za su yi littafin, ya ce ku raba ku je ku zauna ku ji hadisin manzon Allah. Idan aka ce ana son tabarma a masallaci, wani ba zai faɗa kowa ba sai ga ya so guda 5, 6, 10 ya zo ya ajiye, ya ce ko malam baya son ya san sunansa, ga ta nan ya turo a kawo fi sabilillah, baya son a san sunansa. To haka zaka ga wato ko ina ana ta yi. To da an fara da wannan kuma wata rana sai a ga meye bukatu, sai a ga to yanzu yadda muke taruwa muna jin hadisin manzon Allah, yan uwanmu na kauye wani tanadi muka yi musu, wanda ba su shiga musulunci ba wani tanadi muka yi musu, ya zami mu ƙarfafa wani kwamiti da ake da shi na kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, in akwai shi da ya za mu ƙarfafa shi, in babu shi ya za a mu kafa shi. To duk wannan ribar karatu kenan. Amma ba ce ba Rasulullah ce sallallahu alaihi wasallam ai kabbara kowa ya tafi su gida, a wannan sai a hankali a hankali. Allah mana gaban ka tafi. Wannan hadisi na Abu Ayyub al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce al-witru haqqun ala kulli muslimin, ya ce witri haƙƙi ne akan kowane musulmi. Malamai suka kasu gida biyu wajen fahimtar wannan ma'anar. Imam Abu Hanifa ya ce abin da ake nufi da haƙƙi akan kowane musulmi tilas ne akan kowane musulmi. Da haka a mazhabin Abu Hanifa sallan shafa'i da wutri ɗin nan wajibi ce, dole sai mutum yayi a kowane dare. Aka ce me ya ce annabi ya ce al-haqqu al-witru haqqun ala kulli muslim. Sauran malamai kuma wato Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi'i suka ce a'a ba dole ba ne ba, abin da annabi ke nuna cewa haƙƙi ne akan musulmi ma'ana sunna ce mu'akkada akan musulmi, wanda wannan maganar ita ce tafi ƙarfi. Al-witru haqqun ala kulli muslim, witri haƙƙi ne kan kowane musulmi. Man ahabba an yutra bi khamsin falyaf'al, wanda yaso yayi wutri da raka'a biyar yayi. Wa man ahabba an yutra bi thalathin falyaf'al, wanda yaso yayi wutri da raka'a uku yayi. Wa man ahabba an yutra bi wahidatin falyaf'al, wanda yaso yayi wutri da ɗaya yayi. Hadisin wannan akhraj rawahu al-arba'atu illa Tirmidhi, Imam Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah sarwaito, wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi, wa rajjaha an-Nasa'i waqfahu, Imam an-Nasa'i kuma ya ce hadisi ne mawquf, amma hadisi ne sahihi, mausuli ne ko mawqufi, annabi ne ya faɗa kuma hadisi ne sahihi. To abin da dama ake kira wutri shine dukkan wani adadi ma'abucin mara, kamar ɗaya wutri ne, uku wutri ne, 5, 7, 9, 11 duk wutri ne. Idan ko an ce shafa'i, dukkan wani adadi wanda in an tashi rabo yana rabo daidai, kamar 2, kamar 4, 6, 8, 10, 12 har zuwa illa masha Allah. Kun gane ko? To sallan da annabi yake da daddare gaba ɗaya da muke cewa shafa'i da wuturi, ana kiranta da suna wuturi saboda menene? Dan annabi na yin tamara. Mafi yawancin abin da yake raka'a 11 kaga wuturi ne, ko raka'a 13 kamar yadda hadisan Aisha suka nuna da Abdullahi dan Abbas, kaga menene wannan? Wuturi ne. To wani lokacin yakan yi kasa da haka, ya raka'a 3 ya zama mai wuturi, haka in ya zama raka'a 5 ya zama wuturi, haka in kai raka'a 1 ma ya zama wuturi. To a wannan hadisi annabi ya ce wanda ya so ya wuturi da raka'a 5 sai yayi, ya halatta. Abin nufi idan ka tashi da daddare sai kai raka'a 5, ba za ka zauna ba sai a ta 5 din, ka zauna kai tahiya kai sallama, ka yi mai wuturi. In ka ga dama kuma kai 3, ba za ka zauna ba sai a ta 3, ka zauna kai tahiya kai sallama. In ka ga dama kuma kai raka'a 1 jal, ka zauna kai tahiya kai sallama, duk wuturin ka yayi. Kowanne kai hadisan annabi sun nuna ya halatta. An fahimta da kyau ko? Da haka tsarin da annabi da ke yin sallolin dare sifa ce daban-daban. Galibin abin da ya fi aikatawa raka'a 13 nan ko 11. To wannan raka'o'i 11 sai ya raka'a 2 ya sallama, ya 2 ya sallama, 2 har sau 5 yana sallama, sai ya kawo 1. Wani lokacin kuma ya yi 4 sannan ya sallama, ya sake 4 ya sallama, sai ya kawo 3 a jere sai a ta ƙarshe zauna. Wani lokacin kuma sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a yayi 2 ya sallama, yayi 2 ya sallama har sau 4, sai kuma ya kawo 3 ta ƙarshe. Wani lokacin biyu biyu ɗin nan sau 3 ya zama nawa kenan? 6, sai ya kawo kuma guda 5 ta ƙarshe. Duk yayi haka. Wani lokacin kuma yayi 9, sai da ya 8 ya zauna bai sallama ba, sai ya tashi kuma ya kawo ta 9 ya zauna kuma ya sallama a haka sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan na nuna sauƙaƙa wa al'umma, kai wancan ko kai wancan ko kai wancan. A cikin kowanne kai Sunanka kayi wuturi, sunanka kayi qiyamul laili, sunanka kayi tahajjudi, sunanka kayi qiyamul Ramadan in cikin Ramadan ne kai su. Ya haka annabi ke yin su salo daban-daban. In ka ga dama wata rana sai ka tashi kai raka'a ɗaya jal, ya halatta. An fahimta ko? Hujjar ka wannan hadisin, wa man ahabba an yutra bi wahidatin falyaf'al.
Salamu alaikum.
Wa na'am.
Yanzu kamar mutum ya yi shafa'i da wuturi, tashi zai kiyamun laili, zai iya yin wuturi?
A'a, wannan hadisi zo nan gaba. Idan mutum ya riga ya yi wuturinsa, daga baya kuma ya farka daga barci sai yana da karsashin zai kara wadansu na fulfuli, ba zai maimaita wuturi ba. Na ganin fankan nan yau ta dan dame ni a karon kallon dan ina dan mura mura haka. Ka fahimta da kyau? Ba a maimaita wuturi guda biyu cikin dare guda, ana yin wuturi guda ɗaya ne, kamar wannan hadisi zai zo nan gaba kan wannan. An fahimci wannan ko? Wa ana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala laysa al-witru bi hatmin, laysa al-witru bi hatmin ka hay'ati al-maktubati, walakin sunnatun sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. An karbo hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-witru bi hatmin, witri ba dole ba ne. An gane ko? Ka hay'atil maktubati, kamar yadda sallah ta wajibi take dole, walakin sunnatun sannaha Rasulullah, sai dai shi wutri sunna ce wanda annabi ya sunnanta ta, wanda ya samu dama ya yi shi yayi, yana da kuma falala, wanda bai yi shi kuma falala ta ƙwace masa. An fahimta ko? Rawahu Tirmidhi wa hasanahu, Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce hadisi ne hasan, wa Nasa'i wal Hakim wa sahahu. Waɗansu malamai sun fantar da shi, amma akwai hadisi da dama da suke masa shaida kasancewar wutri ba wajibi ba ne ba, duk suna shaida kan wannan hadisin. An fahimta ko? Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qama fi shahri Ramadana thumma intazaruhu min alqabilati falam yakhruj wa qala inni khashitu an yuktaba alaykum alwitru. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qama fi shahri Ramadana, annabi ya tashi cikin dare a cikin watan Ramadana yayi qiyamul laili. Sahabbai suka gashi suka je suka bi shi. Thumma intazaruhu min alqabilati, a washe gari dare mai zuwa sai suka je suka jira annabi, suka cika a masallaci. Falam yakhruj, sai annabi bai fito ba. Wa qala, sai ya ce inni khashitu an yuktaba alaikum alwitru, ni na ji tsoron a wajabta muku wutri ne, shi yasa ba fito ba. Sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban rawaito, amma asalin hadisin yana cikin Bukhari. Ya kamata Ibn Hajar kawai ce Bukhari da Muslim sun ruwaito ya huta, tunda Ibn Hibban da sai ya kai nesa da yawa. Asalin hadisin riwayan Aisha yana cikin Bukhari, cewa da daddare annabi ya fito ya yi kiyamul laili, sai waɗansu mutane suka gani suka bi sallah. Washe gari a dare na biyu sai waɗansu suka zo sama da adadin da ya wuce. A dare na uku ko na huɗu, kamar yadda riwaya ta ce, ko na uku ko na huɗu kuma sai aka cika a masallaci, sai annabi ya ki fitowa. Da safe bayan ya hadar sahabbai sai ce na ji tsoron in fito, idan na fito a mayar muku da ita wajibi, kuma daga ƙarshe ku zo ku kasa yi. An fahimta ko? Ma'ana annabi ya ki fitowa dan ta ci gaba da zama a matsayin mustahabi, kar ya fito a mayar da ita wajibi ko mutane su kasa yi. To menene kaga hikimar Ibn Hajar wajen kawo wannan hadisan a nan gurin, a bayan waɗancan hadisai da suke magana akan a bayan wancan hadisi na wutri da yake ta al-witru haqqun, duk dan ya nuna waɗannan hadisan su ne karina da ke nuna wutri dai ba wajibi ba ne ba. Tun daga shi annabi ya ce inni khashitu an yuktaba alaikum al-witru, na ji tsoron a wajabta muku. Lafazin kataba ko kutiba wa ma ustuqqa minhu, da duk abin da ya resantu daga wannan kataba ko kutiba, duk ana amfani da shi wajen wajabci idan ya zo cikin Qur'ani ko hadisi. An gane ko? Ubangiji ta Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Kutiba alaykum idza hadara ahadakum al maut in taraka khayra al wasiyatu lil walidayn wal aqrabin bil ma'ruf. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk inda kutiba ya zo a Qur'ani yana nufin wajibta abu. Haka in ya zo cikin hadisi ma yana nufin wajibta abu. Inna Allaha kataba alaikumul ihsana. An gane ko? Allah ya wajabta me kenan? Ya wajabta ihsani ga mutane, ma'ana ya ce tilas ne kenan a ihsani. Wa an Kharijata ibn Hudhafata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Inna Allaha amaddakum bi salatin hiya khairul lakum min humrin na'am. Qulna wa ma hiya ya Rasul Allah? Qala al-witru ma bayna salati al-isha ila tulu'i al-fajr. An karɓo hadisi daga Kharija ibn Huzafa, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah amaddakum bi salatin, Allah ya yi muku daɗin wata sallah, hiya khairul lakum min humrin na'am, ita ce tafi muku alheri sama da wato ainihin dabbobi masu tsada ko masu kima. Qulna wa ma hiya ya rasulullah? Sai sahabbai suka ce wace sallah ce wannan da Allah ya mana daɗi akan ta? Qala, sai annabi ce al-witru, ita ce sallar witri, ma baina salatul isha ila tulu'il fajr, ana yin ta ne daga bayan sallar isha zuwa ketowar alfajr. To amfanin zuwan wannan hadisin a nan gurin ko amfanin kawo sa a nan gurin, wato dan ya nuna a wani lokaci ne ake yin wutri. Ana yin wutri tun daga lokacin da aka ce an yi isha'i, lokacin wutri ya shigo, daga nan har zuwa yaushe? Har zuwa ketowar alfajir. Baya ga haka kuma wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hujjojin Abu Hanifa, Allah ya ji kansa da gafara, bisa ga cewa wutri wajibi ne, dan ya ce inna Allaha amaddakum. A wata riwaya ce inna Allaha zadakum, Allah ya yi muku ƙari. Sai ya ce to hazihi ziyadatun fil ijabi, wato ƙari a wajen wajibci kenan. Da guda nawa ne da mu sallolin? Biyar. Yace to tunda aka ce an ƙara sun zama nawa kenan? Shida. Haka Abu Hanifa ya ce, ya ce ziyadatun fil ijabi. Sauran malamai suka ce a'a, wannan ziyadatun fil ta'ati laysat ziyadatun fil ijab, ziyada ce wajen ayyukan da'a ba ziyada ce ta wajibci ba. Ma'ana dai wuturi aikin da'a ne, in kai kana da lada. Babban hujjar su suka ce a'a, ga balaraban da ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, mazaunin karkara ya zo samu annabi ya ce da shi me Allah wajabta mun na sallah? Sai annabi ya ce me? Guda biyar, illa an tatawwa, sai dai in kaga dama kai nafila. Zakka fa ya ce kaza, aikin haji fa kaza, ya faɗi komai, ya ce sai dai in kaga dama kai ƙari. Sai wannan balarabe ya tashi ya ce wallahi la azidu wala anqus, ya ce wallahi ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Annabi ya ce da kalal jannata in sadaka, in daga gaske to zai shiga aljanna. Yace to ga mutum ya tashi ya rantsuwa gaba annabi ya ce ba zai wuturi ba, annabi kuma ya ce inda gaske ne zai shiga aljanna, inda wajibi ce zai ce kaza, sai wuturi ba wajibi ba ne ba kenan. To ga kuma hadisin Isra'i wanda aka wajabta sallah din 50 asalinta, annabi yana dawowa Annabi Musa ya bashi shawara, a koma ka nemi rage, ya koma aka nemi rage, aka yi ta ragewa har aka dawo da ita nawa? Biyar. Annabi Musa duk da haka ya ce ka sake zuwa ka nemi rage, ce a a na roƙi Ubangiji abin ya isa haka. Karshe sai Ubangiji ya ce hiya khamsun wa hiya khamsuna ma yubaddalu alqawlu ladayya, ya ce ta je adadin sallan guda biyar ne, tana da ladan salloli 50, ba a musanya magana a wurina. To ya za a kawo wata kuma ta zama ta shida bayan Allah ce ba za a musanya ba? An bayyana ku? Ma'ana dai salloli guda biyar din su ne wannan wuturi kuma abu ne mai falala, idan mutum yayi yana da lada. Wannan hadisi rawahu al-khamsatu illa an-nasa'i, malaman hadisi biyar sun rawaito in banda nasa'i. Ma'ana wannan hadisi na Kharija ibn Huzafa wanda yake inna Allaha amaddakum bi salatin, Allah ya ƙara muku wata sallah hiya khairul lakum min umrin na'am, kuma ya ce ana yin ta ne ma baina salatul isha ila tulu'il fajr. Wa sahahahu al-hakim, Hakim kuma ya inganta shi. Tabbas hadisi ne sahihi in banda faɗin hiya khairul lakum min humrin na'am, hadisin ya inganta, inna Allaha amaddakum bi salatin. An gane ko? Sai suka ce wa ma hiya ya rasulullah? Sai ce alwitru ma baina salatul isha ila tulu'il fajr, wannan ya inganta. Amma kalmar hiya lakum min, wato khairul lakum min humrin na'am, wannan bai inganta daga bakin annabi ba. Kun fahimta da kyau? Amma dai duk wannan na nuna dai wuturi na da falla, dan saboda menene? Idan ka duba hadisin da muka karanta bayan Abu Huraira wanda ya ce mafi sallan fallan sallah shine sallan dare, sai fa ɗan tawajibi ce ko? Wannan ya nuna sallan dare kenan tana da abun nan, wanda kuma wuturi a yaushe ake yin sa? A wani ɓangare na dare, da haka a nan ma zai samu falala. To a nan gurin ne su malamai suke ta bayanin cewa to tsakanin wuturi da raka'atan al-fajr da kuma wato ainihin abin nan wace sallah ce, salloli guda uku suka ce wace ce ta falala. Rakatan al-fajr annabi ya ce khairu min ad-dunya, to ga kuma wutri ga shi Allah ta faɗin falalansa, wanne ne suka fi falala? Sai suka ce to rakatan al-fajr dai khairiyya aka faɗa, khairun min ad-dunya wa ma fiha, amma wutri kuma afdaliyya aka faɗa.
An gane ko? An faɗi afdaliya ne. Saboda kowace dai mai falala ce, mutum bai kamata ya sakaci da ita ba. Shi yasa ko da annabi ya yi tafiya yakan dakatar da nafilfili in ban da wannan guda biyun, rakatan alfajiri da kuma wutri. Wannan annabi baya sakaci da su ko da ya yi tafiya. وروى أحمد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده نحوه. إمام أحمد يا رويتو دغ عمرو بن شعيب عن أبيه دغ بابانسا عن جده دغ كاكانسا نحوه كتن كتن wannan hadisin. وعن عبد الله بن بريدة رضي الله عنه عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا. Wannan hadisin Abdullah bin Buraida ya ce annabi ya ce wutri haƙƙi ne, wanda bai wutri ba baya cikin mu. Ganin daga Abu Hurairah shi ma dai da'ifi ne. A gaskiya dukkan hadisin da ya ce wanda bai wuturi ba baya cikin mu da'ifi ne, bai tabbata ba. Amma shi ya wuturi abu ne mai falala, wannan tabbas ne, ko shakka babu dangane da falala na wuturi. Don haka shi Ibn Taymiyyah yake cewa mutumin da baya wuturi baya raka'atan al-fajr, ya ce duk da cewa ba aikin sabo yayi ba kuma yana nan a musuluncin sa, ya ce to amma sakacinsa da sunna ya kai matsayin da idan ya ba da shaida kara karɓa. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah ce in dai mutum baya wuturi baya rakatan al-fajr, ce a in dai ba da shaida karku karɓa, kuma ya kamata a daliltar da shi. Yace sunnoni ne wanda annabi ko yayi tafiya baya barin su. Yace to kai kana zaman gida sai ka kiyin su. To wannan ijtihadin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne. Na'am.
Na alfijir ya faso kenan, wuturi ta faɗi kenan ko da kan makara ba samu alfijir ya faso.
Ai ina jin hadisin zai zo nan gaba. Eh, ƙwarai da gaske hadisin zai zo nan gaba. وعن عائشة رضي الله عنها قالت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة قلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر؟ قال يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. متفق عليه. Wannan hadisin Aisha Allah shi kare da gare ta, tace annabi bai kasance ba yazidu yana yin daɗi fi Ramadan cikin Ramadan wala fi ghairihi ko cikin waninsa ala 11 raka'atan, bai kasance yana yin daɗi akan raka'a 11 ba, baya yin daɗi akai. Yusalli arba'an, abin da yake yana yin sallah raka'a huɗu ne. Fala tas'al an husnihinna, kada ka tambayi kyansu, wa tulihinna, da tsawon karatun da ke cikin su. Summa yusalli arba'an, sannan ya sake yin huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambayi kyansu da tsawon karatun su. Summa yusalli salasan, sannan sai ya uku. Sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, Aisha tace qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, atanamu qabla an tutir, yanzu kana yin barci ko kafin kai wuturi ne? Kala sai annabi ce ya Aisha, ya ki Aisha, inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi, idanuna guda biyu suna barci amma zuciyata ba ta barci. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. To kaga amfanin kawo wannan hadisi nan gurin, da ya ce salatul layli mai masana masana, yanzu kuma kawo gashi an yi huɗu an yi huɗu dan ya nuna mai wancan afdaliya ne, amma idan kai wannan kuma ya halatta. Wa fi riwayatin lahuma anha, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim daga Aisha Allah shi kare da gare ta, kana yusalli min al-layli 10 raka'atin wa yutiru bi sajadatin wa yarka'u raka'atay al-fajr fatilka 13 raka'a. Aisha take cewa da daddare ya kasance yana raka'a 10, sannan sai yayi raka'a ɗaya ta ƙarshe a matsayin wuturi, wa yutri bi sajada kenan, sajada a nan tana nufin raka'a. Wa yarka'u raka'atay al-fajr, daga baya kuma sai raka'atan al-fajr, fatilka 13 raka'a. To wannan ita ce raka'a 13 kenan. Shi yasa in ka ji wata riwaya an ce 13, to in an tashi kirgan an ƙirga da raka'atan al-fajr kenan. Waɗansu suka ce a idan an ƙirga da raka'o'i guda biyu ɗin nan na bayan isha'i ne, in aka hada da kuma abin da yake na wuturi 11, to sun zama 13 kenan. Wa anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli min al-layli 13 raka'a yutiru min dhalika bi khamsin. Tace annabi yana raka'a 13, idan ya tashi wuturi yana yin wuturi da biyar ne gaba ɗaya, ma'ana zai nawa kenan a jere? Zai takwas kenan a jere, zai yi wato haka kenan, zai takwas kenan a jere.
La yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, baya zama in ya zo wuturi da biyar din, baya zama sai a ta ƙarshe. Wa anha radiyallahu anha qalat, radiyallahu anha ya kamata kenan, min kulli al-layli qad awtara rasulullah wa intaha witruhu ila as-sahari. Aisha take cewa a kowane dare annabi yayi wuturi, kuma wantaha witruhu ila sahari, kuma wuturinsa yana tikewa ne ya zuwa ga wato as-sahari, daidai da fitowar alfijir. As-sahar shine fitowar alfijir. Wato wannan hadisi, wannan abin da yake nunawa falalan idan mutum ya tashi yin kiyamul laili yayi ta a ƙarshen dare kenan, sama da yin ta a yaushe, a farkon dare. Idan kai a farkon dare ta halatta, amma yi a ƙarshen dare shine yafi dacewa da wuturi. An gane ko? وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو بن العاص yake cewa manzon Allah ya ce da ni, ya Abdullah, ya kai Abdullah, la takun misla fulan, kar ka zama kaman wani. Kana yaqumu min al-layli fataraka qiyam al-layli, da yana sallan dare daga baya sai daina. Kar ka zama shi, ka zo da kana sallan dare kai ma ka daina. Wato duk wannan fadakarwa ne da zaburar da mutane da kwadaitar da su kan qiyamul layli kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam awtiru ya ahlal qur'ani fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Hadisin Ali bin Abi Talib ya ce annabi ya ce ya kuma abuta Qur'ani ku rinka yin wutiri. Malamai suka ce me ake nufi da ma'abuta Qur'ani? Mahaddata kenan? Aka ce a'a, masu damuwa da karanta shi ko da ba mahaddata ba, kuma masu damuwa da karanta shi din a cikin sallah ko da sai sun duba za su karanta a kiyamul laili. Masu tahajjudi da karatun Qur'ani. Ma'ana fa karatun Qur'ani ibada ce mai falala, to inda yafi daɗin karantawa da yawan falala din kuma ka yi shi a cikin sallar dare. Shi yasa annabi din yake yin sa a cikin sallar dare da yawa, kuma shi yasa Allah ce qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Sai ce wa rattil alqur'ana tartila. Ai kaga a cikin sallar daren ake yin sa kenan. Akwai bambancin lada tsakanin wanda ya karanta Qur'ani a wajen sallah da wanda ya karanta shi cikin sallah. Dan wanda ya karanta shi cikin sallah ya tara lada guda biyu kenan. An fahimta ko? To dan saboda haka da ya ce autiru ya ahlul Qur'an, ma'ana waɗanda suke shigaltuwa da yawan karanta Qur'ani a cikin sallar dare, a cikin tahajjudin su suna yawan karanta Qur'ani. Yace fa inna Allaha witrun yuhibbul witra, Ubangiji ta'ala witri ne, ma'ana kadaitacce ne, dan haka kuma yuhibbul witra, kuma yana son a rinka yin witri. A wata riwayan hadisin an fara gabatar da inna Allaha witrun yuhibbul witra fa autiru ya ahlul Qur'an, duka dai ma'ana tana komawa ɗaya. Wannan hadisi rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Khuzaimah, kuma hadisi ne wanda yake hasan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala ij'alu salatakum bil-layli witra, ya ce ku sanya sallan daren ku ta zanto ainihin wutri, ma'ana ku rinka yin wutri kenan. Muttafaqun alaihi. Wa an Talq bin Ali qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la witrani fi laylatin. Wato kaga ba a yin wutri guda biyu cikin dare kenan, ana yin wutri ɗaya ne. Da haka idan ka zo kai wutri daga baya kuma sai ka farka da daddare ka ji kana sha'awan ka ƙara adadin rakawo'i, to idan kai kuma ba za ka maimaita wutrin ba, dan wutri ɗaya ake da daddare, dan saboda wannan hadisin. Wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yutiru bi sabbih ismi rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Annabi na yin wutri da waɗannan rakawo'in, ma'ana amma da wannan surorin kai, amma idan zai raka uku, raka ta farko Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, ta biyu Fatiha da kulliya, ta kuma uku Fatiha da qul huwallahu ahad. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wa zada wa la yusallimu illa fi akhirihinna. A wannan riwayan aka ce baya, a wata riwayan aka ce baya yin sallama sai a ta ƙarshe. Wato ko da zaka yi raka uku ya halatta ka yi su a jere, ba za ka tsaya ba sai a ta ƙarshe. Ya halatta kuma ka yi raka biyu ka yi sallama sannan ka tashi ka kawo mai, ka kawo ɗaya, duk wanda kai cikin wannan yayi. An fahimta ko?
Ana kuskure a nan.
Eh?
Jama'a ana kuskure a nan.
Wajen me?
Sai a yi shafi a yi a raka biyu. A karanta sabi raka farko, a kul ya ayyuhal kafirun raka ta biyu. A yi shafi kenan.
Daga baya sai a kawo raka ɗaya a shi wannan ne witiri. Amma kaga yanzu an ce raka uku gaba ɗaya shi ne witiri.
Eh, ai shi da ai tun da zana faɗi wannan.
Wato kaga
Abin nufi dukkan adadi wanda yake mara, shi yasa na ce ɗaya ko uku ko kaza, duk shine adadi da ake nufi mara.
Amma wannan ba fahimta irin wannan ba, sai a raba uku biyu, biyu farkon sabbi da kuli ya ce wannan shi ne shafi. Daga baya sai a kawo witiri a karanta, wato kul huwa Allah, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, a cikin wannan ne witiri. Haka jama'a suke yi ba.
Eh, ya halatta wannan din ba, ya tabbata a hadisi shi ba. Abdullahi dan Umar ya kasance ma wani lokacin idan yayi biyu sai ya kira mutanen gidansa ya ce ka ai mun kaza, ai mun kaza, yayi umarni da wani abu, sannan kuma ya tashi ya dayar dan ya nuna halaccin raba su din. Wannan yana cikin Bukhari. An gane ko? Wala Abi Dawud wa Tirmidhi nahawu an Aisha radiyallahu anha, an Aisha radiyallahu anha, wa fihi kullu suratin fi rak'atin wa fil akhirati qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn. Wato kaga wannan riwayan ta ƙara bayani, kowace raka'a sai ya karanta sura ɗaya. Raka'an farko Fatiha da sabbih ism rabbikal a'la, ta biyu Fatiha da kulliya, ta ƙarshe kuma Fatiha da qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn. Wani lokacin sai ya ƙara da al mu'awwidhatayn, wani lokacin ya ƙara da su, wani lokacin ba ya ƙarawa da su. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: اوتروا قبل ان تصبحوا. Wannan riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ce autiru qabla an tusbihu, ku yi sallan wutri tun kafin ku wayi gari, ma'ana tun kafin alfijir ya keto. Wannan sai nuna lokacin wutri da zaran isha'i ta yi har zuwa ketowar alfijir. Idan alfijir ya keto fa, wutri ya riga ya wuce, sai da wanda barci ya ɗauke shi ko kuma ya manta. To shi wannan kuma hadisin sa zai zo daban.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, an ce ana kamar ramako na wannan wuce, ko gaskiya ne?
Ai shi ne nace hadisin sa zai zo daban. Da ka shiru hadisin zai zo daban. Wal Ibn Hibban: man adraka subha lam yutir wa lam yutir fala witr alayhi. Riwayan Ibn Hibban ya ce wanda asbahi ta riga ta yi bai riga yayi wutri ba, to ba wutri kuma ta tare da shi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo wato ainihin daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah ya ce man nama anil wutri, wanda yayi barci bai wutri ba, aw nasiyahu, ko ya manta da wutrin bai yi shi ba, ba bacci ne ya ɗauke shi ba, fal yusalli idza asbaha, to ko da alfijir yake to da ya tashi sai yayi. Kaga tambayar da zaka yi, a gane ko? Aw zakara, ko in ya tuna, ma'ana daga baya ko da rana ta fito kuma sai ya tuna cewa a'a, ai jiya ban yi shafa'i da wutri ba, manta yayi ba kenan, sai ya tashi shafa'i da wutri din sa a nan gurin, ya halatta. Ko alfijir ya keto ba riga an fara sallah masallaci ba, kuma zai iya yi har ya raka ta alfijir ya je masallaci, shi ma sai tashi ya wutar sa sannan ya tafi masallaci. Matukar barci ne ya ɗauke shi ba da niyyarsa ba, matuƙar kuma mantawa ne yayi sannan daga baya ya tuna, to duk wannan zai iya wutri ɗinsa daga baya ya rama shi, wato ya rama wutri ɗinsa kenan bayan ketowar alfijir ko bayan fitowar rana.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar sai ga wanda ya saba ne, domin malaman fiqh suna cewa illa wuri da na'iman anhu. Kamar cikin Ahadari misali. Cewa rama irin wannan nafilfili din sai ga wanda ya saba yana yi yau da gobe. To shin wannan magana ta su ingantacciya ce ko kuwa ne? Ko da mutum bai saba yi yau da gobe zai
Abin da ake nufi, ku fahimta, lokacin wuturi shine daga lokacin isha'i har zuwa yaushe. Wannan shine lokacinsa. Baya halatta wani mutum ya wuturi a bayan wannan sai ɗaya daga cikin biyu, shine mai barci ko mai mantuwa. Mutumin da yake tune ya ƙi yin wuturi kuma ya tsaya sai da alfijir ke to ce zai yi shi, ba a ba shi wannan damar ba. Ka fahimta da kyau ko? Wancan mai barci da mai mantuwa ta iya yiwa jiya ya yi wuturi, yau bai yi ba, gobe kuma ya tashi da zai yana son yayi, barci ya ɗauke shi, ko yana son yayi sai ya manta. Abin da ake so ya zanto sababin da yasa baka yi ba shine mai mantuwa ko barci. Kana yi kullum, baka yi kullum, duk hadisin annabi ya baka wannan damar. An fahimta da kyau? Wa an Jabir qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man khafa alla yaquma min akhir al-layl falyutir awwalahu. Annabi ya ce wanda ya ji tsoron Zai kasa tashi ƙarshen dare, to ya tashi a farko ya wuturi. Wa man tami'a an yaquma akhirahu falyutir akhir al-layli. Wanda ko yake da kwaɗayin lalle zai iya tashi a ƙarshen dare, to yayi wuturin sa a ƙarshen dare, shi aka fi so. Fa inna salata akhir al-layli mashhudatun, dan ita sallah ta ƙarshen dare ɗan nan a bar halarta ce, mala'iku na halartar wajen. Wa zalika afdalu, wannan kuma shi yafi. Wato kenan wannan na nuna wuturi lokacin yinsa shine ƙarshen dare, shi yafi dacewa. Amma in kana jin tsoron barci zai rinjaye ka, to sai kai kayan ka tun farkon dare.
Assalamu alaikum.
Na.
A wajen maganar mu'awwaz ta yi ɗin abin da ko ne abin da Ibn Jauzi ya ce an karawa Ahmad wa Ibn Qayyim ziyarar mu'awwaz ta yi.
A tabbatacce ne, eh, tabbatacce ne wannan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا طلع الفجر فقد ذهب وقت كل صلاة الليل والوتر فأوتروا قبل طلوع الفجر. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tala al-fajr, in al-fajr yake to, faqad zahaba waqtu kulli salatin layli, lokacin sallan dare gaba ɗaya ya riga ya wuce kuma, wal wutri, haka lokacin wutri ya riga ya wuce kuma, fa autiru qabla tulu'il fajr, to ku rinka yin wutri tun kafin ketowar alfajr. Wannan duk ana magana ga wanda yake tune, wanda bacci ya ɗauke shi ko ya manta, hadisin baya yana nan tare da shi. Waɗannan hadisai duk suna da magana wanda yake tune, ana faɗakar dare da kai, kar ka yadda ka bari alfajir ya zo baka tashi kai ba in kana tune kenan. An mantuwa ta zo kuma wancan hadisin na baya shi kenan. Da haka hadisan ba cin karo tsakaninsu da juna. Wa an Aisha radiyallahu anha qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an. Wannan mun shiga wata lafiya kuma da bayan duk an gama magana kan wutri sai salatu duha. Tace annabi ya kasance yusalli duha arba'an, yana yin sallan walha raka'a huɗu, wa yazidu ma sha Allahu. Haka Muslim ya rawaito da Ahmad da Abu Awana da Ibn Majah da sauransu. Sai dai galibin riwayar da na leka na gano a can a cikin Muslim da sauransu suna cewa wa yazidu ma sha'a, yana yin raka'a huɗu ne kullum, kuma wani lokacin ya ƙara abin da ya ga dama shi annabi, ba wa yazidu ma sha Allah ba. Kun fahimta ko? To wannan kuma ta yi wa wajen rubutu ne ko wata riwaya daban wanda ba mu riga mun ganta ba, amma a riwayar da na leko inda ya jingina ta a cikin Muslim abin da ce wa yazidu ma sha'a, ba lafzul jalala. Ko a ƙara lekawa daga baya ko? Ma'ana dai annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar duha, sallan walaha ana yin ta rakawo'i guda huɗu a jere in ka ga dama. Wani lokacin kuma annabi na yin guda shida, wani lokacin annabi na yin guda takwas, kamar yadda waɗansu hadisan za su fayyace nan. Wani lokacin raka'a biyu. Akwai hadisan da suka nuna ka iya yin biyu. Walahu anha, walahu lamiri na koma zuwa ga Imam Muslim ko anha daga Aisha radiyallahu anha annaha su'ilat, an tambayi Aisha Allah shi kare da gare ta, hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha, shin annabi ya kasance yana yin salatu duha? Qalat la illa an yaji min maghibi. Tace bayan sallar duha sai dai fa in ya dawo ne daga wani wuri da baya nan. Haka wannan riwaya ta nuna. Waccan riwaya kuma ta ce me ya kasance yana sallar duha raka'a huɗu wa yazidu ma sha Allah wa yazidu ma sha'a. To shine malamai suka ce bai bambancin wannan riwaya da wannan. A wannan riwayan kore wanda take na cewa ita bata gani ba ne ba. A waccan riwayan kuma tana cewa yayi, bata ba da labarin shi ita ce ta gani ko bata gani ba. Dan haka a riwayan farko tana ba da labarin yayi, ba ta ce ita ce ta gani da idanta ba. Dan haka tana iya yiwa waɗansu matan annabi suka labarta mata, tana iya yiwa wani sahabi ya labarta mata, dan wani sahabbai junansu suna sanar da junansu abin da annabi ke yi, in wani ya sani sai ya sanar da wanda bai sani ba. Amma a wannan riwayan tana kore ganin ta ne da idanta, wanda wannan kuma gaskiya ne, bata gani da idanta ba, amma dai yayi, ya tabbata din yana yi, kamar yadda ma za ta faɗa nan gaba. Walahu anha radiyallahu anha ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli qattu subhata duha wa inni la usabbihuha. Gashi a nan take cewa ban taba ganin annabi ba yana sallan duha, amma duk da haka ni ina yin ta, in ji Aisha Allah shi kare da gare ta. An gane ku? To ita ma wannan riwaya wato yana nuna Imamu Muslim ya ruwaito ta. Wato ma ra'aytu Rasulullahi yusalli qattu subhata duha wa inni la usabbihuha. Amma a cikin wata riwayar da ba wannan ba akwai ƙarin bayani ƙarƙashin riwayar inda take cewa wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yad'u al-amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi. Wani lokaci annabi yana barin aiki Tare da cewa yana so yayi, amma sai ya bar shi, khashiyata an ya'mala bihi an-nas fa yufrad alaihim, dan jin tsoron kar mutane su ci gaba da yi, wahayi ya sauka a wajabta, sai ya daina. Wato ka gani kenan rashin ganin ta dan yana dainawa wani lokaci, dainawa da yake dan baya son aikin, a'a, dan saboda jin tsoron kar a wajabta. Ita da kanta kaga ta yi bayani kenan. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: salatul awwabin hina tarmidu al-fisalu. Wato sallar duha din fa ita ce salatul awwabina. Al awwabin masu komawa zuwa ga Allah, jami'i na al awwab, an gane ko? Wa uzlifatul jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, ko hadha ma tu'aduna li kulli awwabin hafiz. Wani ne awwab mai komawa zuwa ga Allah? Man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib, wanda ji tsoron Allah a fake, ma'ana inda ba kowa sai shi, ba mai kallon sa, inda yana son zai yi sako zai yi, amma sai ji tsoron Allah bai yi sako din ba. Wa ja'a bi qalbin munib, ya koma wa Allah da zuciya wadda take da kaskantar da kai ga Allah din, mai koma zuwa ga Allah. To annabi ya ce ita salatul awwabina hina tarmidul fisalu, daidai lokacin da raƙuma ke jin radadin zafin rana ya kamata a yi ta. Alfisal jam'i na alfasil, alfasil kuma shine dan raƙumi sabuwar haihuwa. Tarmidul fisal daidai lokacin da ƴaƴan raƙuma ke jin zafin rana. Wato wannan mai ke nuna ba sallan duha mafi dacewar lokacin yin ta shine lokacin da rana ta daga ta kusa takewa tsakiya, ba ta kai ga takewa tsakiya ba, kamar ƙarfe 11 kenan ko kamar 11:30 kenan ko, shine yafi dacewa a yi sallan duha. Duk da cewa lokacin ta yana farawa daga lokacin da hantsi yayi, rana ta fito kamar ƙarfe 8 na 8:30 lokacin ta yayi, daga nan kuma har rana ta je tsakiya, da rana ta je tsakiya kuma lokacin ya wuce kenan. To amma mafi cancantar lokacin da zaka yi sallan duha, sai fa in kana jin tsoron zaka manta, to sai ka yi ta daidai wajen 11, 11:30, dan a wannan lokacin wato su Larabawa da ke cikin sahara rana ta fara zafi, ƴaƴan raƙuma sabon haihuwa a lokacin ba sa jin daɗin taka yashi. To shine annabi ke buga musu misali da abin da suke kiwo, dan saboda yana magana da yadda za su fahimce shi ne. Yace salatul awwabina hina tarmidul fisalu, daidai lokacin da alfisal ƴaƴan raƙuma suke ɗanɗanuwan jin zafi kenan, tarmidu kenan daga ar-ramada ne, ar-ramada kuma shine yashi lokacin da ya zafi. Na'am. Wannan hadisi ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito, amma abin mamaki ba mu san yadda Ibn Hajar ya ƙetare Imam Muslim ba. Muslim ya rawaito hadisin da kamata ya fara jingina masa kafin Tirmidhi. Da ya ce Muslim kaga ai ba wani faduwan gaba, an san hadisin ya inganta kenan. Na'am.
Wannan fasaran na mai Hausa shi kuma ban san ko gyara shi da a yi ba.
Mai Hausa?
Eh, a wannan littafin ba. Eh, ya ce Aisha ta ce da ɗai ba ta taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallar duha ba. Da na taɓa gani yayi ta, ni ma da na yi ta.
Haka mai fasara Hausa yi? Ko shakka babu akwai kuskure a ciki.
Eh, da ɗai ba taɓa ganin manzon Allah.
Maganin littafin. Abinda kawai nake so in gani wanda ya yi, kar ku faɗi sunansa, in gani da kaina. Ko shakka babu kuskure ne wannan. Akwai kuskure ya fi 50 a cikin wannan littafin na Hausar kawai. Yanzu haka akwai waɗansu daga cikin abokanan mu suna sake fassarawa, mu sani ko su za su gama da wuri ko sun raba su uku. Shi ne wannan fassara haka ya fassara sifar salatin nabi da Hausa, kuskuren da ke ciki ya fi daidai din yawa. Dan kai wa annabi jingina masa ƙarya shine abin da ya fi komai hatsari, ko ka fassara maganar sa ba yadda take ba. Wato a nan nake so in faɗakar dangane da fassara littafi, ba abin da yake da wahala irin fassara littafi daga yare zuwa yare, daga Larabci zuwa Hausa, daga Turanci zuwa Hausa, daga Hausa zuwa Turanci ko zuwa Larabci. Dole sai ka san duka yarukan guda biyu. Sai yana da mutum yana da kyakkyawar masaniya game da Larabci. In littafin na addini ne, sanin Larabci kadai baya wadatarwa, kuma sai ya san shari'ar musulunci kenan. Don wani lokacin abu zai zo ya saba wa yadda ka'idar Larabci take a harshen shari'ar musulunci. An fahimta ko? To haka kuma sai ya san yaren da zai fassara saƙon zuwa gare shi, ita Hausar ya kasance mutum ya mata kyakkyawan sani, ba wai sani na sama sama ba. Yan ba haka ba sai mutum ya ta fassara abubuwa da ba za a fahimta ba. Dan idan ka zo zaka fassara littafin addini, hadisi ko aya, ka yi direct translation daga Larabci zuwa ga Hausa, ba za a fahimci abin da ka ce ba. Dole sai dai ka duba wannan ayar a jimlacenta mai cikin nufi kaza, To wace ma'ana ce, wace jumla ce, wani sentence ne a Hausa zai ba da cikakkiyar wannan ma'anar da Larabci ke nufi? Dan in ka bi ɗaiɗaikun kalmomin Larabci, to ba za ka samu kowace kalma ta Larabci ka ce tana da wata kalma ta Hausa da za ta fassara ta ba. Idan ka zo ta kalma ta Larabci guda ɗaya, sai ka nemi ta Hausa uku ko huɗu kafin su yi taron dangi su fassara ta. To wannan sai mutum ya san sirrin Larabcin kenan, ya kuma san sirrin Hausa, sai ya fassara. An ba haka ba sai mutum yanzu kaga wannan ita tana cewa me? Ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli qattu subhata duha wa inni la usabbihuha. Subhanallah, ya ce amma bana sallata ta.
Da na gani ne ma da
Da na gani da kaga duk wannan abun kuskuren yayi yawa. Wa inni lalle ni la ga lam wadda ke muwatta alal qasam, rantsuwa ma take cewa ita tana yi. Yana da hadarin gaske, ƙwarai da gaske. Yanzu wannan kawai dubban mutanen da za su karanta wannan littafin su fahimci wannan haka suna da yawa. Shi yasa idan mutum ya yi littafi kuma, tun da littafi amana ce, ilimi amana ne, sai ka nemi waɗanda suka tsara ka fahimta, ko cikin tsarekunka ko malamanka ko abokananka ko babu a garinka, ka je wani gari. Abu ne za a yi firintin ɗin shi adadi mai yawa, ko baka san iyakacin inda zai je ba, sai ka bayar zuwa ga waɗanda suka tsara ka ilimi su duba, su ga kurakurai su gyara maka. Idan aka gyara aka duba, sannan ka samu masana Hausa ta Malam Abdulhabi ce ka samu mayun Hausa kuma wanda su orthography na Hausa za su duba, su kuma su gyara maka Hausar. Malaman addini sun gyara abin da ya shafi kuskuren addini, malaman yare sun gyara maka yaren, shikenan sai littafin ya fito. Falalanka ce wannan ya kasance baka samu abin nan ba. Amma akwai littattafai yanzu, akwai wani arba wani hadis da na gani, shi ma an fassara shi da Hausa kuma aka buga shi a Saudiya adadi mai yawan gaske, dubbai aka buga shi aka raba ƙasar musulunci ta duniya. Kurkuren da yake ciki yana da yawa. Haka kuma akwai littafin Ibn Baz, wato littafin at-taqyid wal idah na bayanin aikin hajji da umara. Wani bawan Allah mutumin Ghana, kaga malami ne amma kasancewar bai san wasu sosai ba, ya fassara shi, kuskuren da ke ciki ya fi a ƙirga. Wato inda zaka gane kuskuren, yanzu bari mu buga muku wani misali ku gane kuskuren fassara. A Iza'atul Qur'an, wato gidan rediyon Alqur'ani mai girma na ƙasar Saudiya, lokacin aikin haji suna bayar da dama ga waɗansu kabilu na duniya a rinka program da yaren wannan kabilun don amfanin alhazai. Daga ciki akwai Hausa. To lokacin muna Madina akwai abokananmu da dama waɗanda su ake ɗauka su je su yi wannan aiki a gidan rediyo. Duk wani program na addini ko labarai su rinka yi da harshen Hausa. Mutanen mai idan ka kama rediyon zaka ji sosai kamar kana Najeriya. Yan Pakistan kuma a samu ɗaliban yan Pakistan su yi da yaren Urdu. Yan Afghanistan kuma a samu yaren Pashto ko a samu yaren Farisiya su zo su yi, masu Turanci su yi. To wata shekara sai ya kasance waɗanda muke daga nan Najeriya ta Arewa babu wanda ya je wannan aikin. Za ka ɗauki wani waɗansu mutanen Ghana su suke fassara abin da aka yi. To a cikin labaran da Larabci abin da aka rubuta, Sarki Fahad ya ware wurare na shan ruwa wanda yake irin masu irin tafi da gidanka ɗin nan, firij ne tafi da gidanka wanda yake haɗe da wutar lantarki kuma famfo ne, idan ka buɗe ruwan sanyi zai zo. Ya ware dubbai domin amfanin alhazai a tsakanin Mina da Muzdalifa da kuma Arfa. To da wannan ya zo fassara wannan wurin sai yake cewa Sarki Fahad dan Abdulaziz ya ware mashaya sama da 12,000 dan amfanin alhazai. Yanda Allah mai mashaya har gidan barasa kenan. Me ya cutar da wannan ba yaran ba? Kaga ai ba haka yake nufi ba zuciyarsa, amma rashin sanin yaren yasa ya fada cikin wannan kuskuren. To irin wannan na nan da yawa cikin fassarar littattafai da mutane da dama suke yi. Wallahi wani littafi idan ka karanta sai kai hawaye, saboda mutane suna ɗauka suna karanta su sai abun nan da su. To dai shi wannan littafin da ya kam ya fassara littattafai da dama, yana da wannan ƙoƙarin, amma kuskuren shine baya bayarwa a duba masa waɗanda suka ɗara shi. Musamman yana zaune a Kano, akwai malamai da dama da suka ɗara shi fahimtar addini. In kuma abin nan ne, akwai kuma ɓangaren Hausa a Jami'ar Bayero, a duba Hausar, ɓangaren Larabci a duba Larabcin, ɓangaren addini malaman addini su ba shi shawara ko cikin abokanansa ko waɗanda suka ɗara shi. To amma sai mutum ya yi shi kaɗaici da ƙarfi, to sai ga kurakurai sun yawa a ciki. Ɗaya kenan daga cikin kurakuran, amma sun fi 40 kurakuran da suke cikin littafin. Yana nan da rai, ai da adres ɗinsa a jiki, a iya rubuta masa wasiƙa ya masa nasiha. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A'a, ba dai a nan ba majalisin kuma. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man salla duha 12 raka'atan bana Allahu lahu qasran fil jannati.
A wannan hadisi na Anas zai ce wanda ya sallaci sallan duha raka'a 12, Allah raka'a 12, Allah zai gina masa gida cikin aljanna. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito, wastagrabahu, amma ya ce hadisi ne garib, wato ma'ana hadisi ne da'if. Gaskiyar al'amari shine sallan duha ana yin raka'a biyu, ana yin raka'a huɗu, ana yin shida, ana yin takwas. Hadisai sun tabbatar akan wannan. Amma yin 12 tare da alkawaranta abin da aka faɗa cikin hadisin, wannan ruwayan bata tabbata ba. An fahimta ko? Abu hadisai cikin Bukhari da Muslim wanda yake cewa badadina ya umarce ni da ababe guda uku ba zan rabu da su, ya mun wasiya da ababe guda uku ba zan rabu da su ba har in mutu. Yake cewa wato raka'atan al-fajr da kuma salatu duha da kuma kada in kuskura in yi barci kafin in yi wutri, lalle in yi wanda ya ce ba zan bar su ba har bar duniya. Abu Huraira. Ha kuma da sauran hadisai, ga kuma annabi ya raka huɗu da kansa, ga kuma shida ya tabbata cikin hadisi, takwas kuma ma ta tabbata cikin hadisi, amma 12 da wannan adadin ba abin nan ba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baiti fa sallat duha samani raka'atin. Aisha ta ce annabi ya shiga ɗaki na yayi sallar duha har raka'a takwas. Me za ku ce game da wannan riwaya? A can gurin huɗu ma ta ce bata gani ba, nan ta ce an shiga ɗakin ta an yi takwas. To shi yasa da muka koma hadisin sai shi ya ce rawahu Ibn Hibban ko? To babban abin kenan, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, kuma Ummu Hani ce take marwaiciyar hadisin ba Aisha ba. Duk kaga wannan yana daga cikin kurakuran da kila ta iya yiwuwa wajen shifta masu rubutu suka yi, ko shi ya rubuta da ka, tunda ba duk dan adam abun nan zai iya yin kuskure da sauransu. Da haka dai sai ku gyara. Marwaiciyar wannan hadisi ita ce Ummu Hani, kuma hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya yi sallar duha raka'a takwas, hadisi ne tabbatacce yana cikin Bukhari da Muslim. Inda kuskuren yake ba ruwayan Aisha ba ne, ruwayan Ummu Hani ne. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Wannan kuma ta ƙara bayani ita Ummu Hani ta cewa hakan ya faru ne a shekaran da aka yi amul fatihi, buɗe Makka kenan. To alhamdulillah, sai mu dakata haka, sai an yi kiran sallah sannan sai mu fara da kai. Ya haƙuri haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambayar farko abin da yake cewa Shi'a suna cewa wai daga hannu da ake bayan an yi sallama shine abin da ake nufi da faɗin Allah ta'ala fa salli rabbika wanhar. To alhamdulillah da mai tambayar ya ce Shi'a ne suke faɗin haka. Abin da ayar take nufi fa salli li rabbik, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi. To shine malamai suke cewa abin da ake nufi da sallah a nan ita ce sallan babbar idi, tunda an alakanta abin da yin yanka ko sukan raƙumi, wanda kuma shi ana yin sa ne a matsayin layya ko hadaya ga wanda ya je aikin haji. Annahar kowa riga ya san abin da ake nufi da annahru shine yanka ko suka raƙumi. Shine ma abin da Ibn Taymiyyah ke cewa muhimmancin yanka dabba mutum ya sadaukar da naman fi sabilillah yana da matsayi babba, tunda Allah ya hada abin da sallah a cikin Alkur'ani mai girma a wurare alal akalli guda biyu. Farko faɗin Allah ta'ala kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kaga ga sallah ga kuma nusuk shine yanka. Na biyu kuma fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Saboda haka wannan shine hakikanin ma'anar wannan aya, abin da ake nufi da wanhar wato shine ainihin a yanka. Waɗansu malaman daga cikin malaman tafsiri suna fassara wanhar shine ɗora hannun dama akan na hagu, yin kabal kenan ko wada'u. Amma dai a gaskiya wannan ba shine ma'anar ta da take ta hakika. Ma'anar ta hakika shine ma'anar farko. Shi'a kuma da suke cewa daga hannu da suke wannan shine wanhar, to wannan kuma ƙarya ce irin ta Shi'a, tunda su a lokacin da suka daga hannun ai la'antar Abubakar da Umar suke idan sun zo karatun tahiyya ɗinsu ta ƙarshe. Wannan mai tambaya na gaba kuma yake cewa wai tambayarsa shine matsayin wanda ya tahiya ta farko, to da ya kammala zai tashi raka ta uku sai ya fara kabbara a zaune. Ina jin a darasin baya mun yi ishara zuwa ga hadisin da yake nuna yin hakan. Hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim shine mutum zai miƙe tare da kabbara, amma hadisin da yake nuna kai kabbara zaune kafin ka tashi baya cikin Bukhari da Muslim, amma dai tabbatacce ne, Abu Ya'la al-Musili ya rawaito shi. Da haka idan kai kabbara daga zaune ka tashi zuwa ta uku yayi, idan kuma Ka yunkura tare da miƙewa da yanka bara a haɗe. To wannan shine abin da hadisin Abu Huraira ke nunawa na Bukhari da Muslim, wanda mun karanta shi a nan cikin darasin jiya ko shekaran jiya.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ɗazu malam ya ce an kira sallah zai ba a fara da
Bismillah.
Malam, dangane da wannan babi da aka sauƙi aka yi yanzu, ba a yi maganganu kamar irin bai kawo bayani akan irin wasu nafilfili da ake bayani kamar salatul tasbihi, wanda akan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani idan a raka'a ta farko mutum zai karanta Fatiha, idan ya je yin tasbihi cikin ruku'i zai adadi guda kaza. To shin wannan shi Ibn Hajar bai kawo ba ne cikin littafinsa, ko kuma saboda rashin ingancin wannan nafila ce yasa bai kawo ba?
Abin da ke cewa ya ga an karanta babi na salatu tatawwu, amma gashi Ibn Hajar kuma bai kawo salatu tasbihi ba. To me yasa bai kawo ta ba? Saboda shi bata inganta ba wajensa ko kuwa? Ba dukan sallolin nafilfili ya kawo ba, akwai waɗanda bai kawo ba, ya dai kawo kan galibin su, kuma ya kawo waɗanda yake ganin suna da ƙarfi sosai ƙwarai da gaske. Kaga bai kawo salatu tasbihi ba. An fahimta ko? To salatu tasbihi hadisin ta malamai sun yi saɓani akai, amma mafi ingancin magana hadisi ne sahihi, shine abin da bincike ya tabbatar. Al-Imam al-Mundhiri ya kawo shi cikin at-Targhib at-Tarhib, Sheikh Nasiruddin Albani ya takhrijin sa a wurare da dama cikin littattafansa. Duk da cewa waɗansu malaman irin su Bakar Abdullahi Abu Zaid suna cewa hadisi ne da'ifi, amma bincike ya nuna cewa hadisi ne sahihi. Ta haka a yau kaga zaka yi salatu tasbihi ka iya yi. Yace na biyu, matsayin mutum bayan ya yi sallah sai ya addu'a ya shafa a fuskarsa. Mu fahimci cewa addu'a iri biyu ce, akwai du'a wa ibada, akwai du'a wa mas'ala. Du'a wa ibada shine ambaton Allah da yabansa da girmama shi ba tare da mutum ya sanya bukatarsa ciki ba, wanda wannan tasbihi na ciki subhanallah, hamdallah na ciki walhamdulillah, hailala na ciki la ilaha illallah, kabbara na ciki Allahu akbar, hauqala na ciki shine wala haula wala quwwata illa billah. Dukkan wani lafazi da ya ƙunshi girmama Ubangiji wanda a ciki baka sa buƙatar ka ba, shine ake kira du'a'u ibada. Addu'a mai kunshe da ma'anar tsantsar ibada dan baka gabatar da wata bukatan ka ba ciki. Bangare na biyu shine du'a'u mas'ala, addu'a ta roko wadda ta ƙunshi wani roƙon wata bukatan ka. Rabbi ghfirli warhamni warzuqni wa'afuni wa'fu anni. Wannan duk kana roƙon gafara, kana roƙon afuwa, kana roƙon a arzita ka, duk wannan shine ake kira du'a mas'ala. To ita sallah addu'o'in da ake yi a cikin ta iri biyu ne, akwai du'a ibada, akwai du'a mas'ala. Abin da yake tabbatacce daga annabi, bayan ya kammala sallama daga sallan farilla baya yin du'a'u mas'ala sai du'a'u ibada. Du'a'u ibada ɗin nan shine makaranta baya, zaka ji na astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali ikram, da tasbihin nan da yake yi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, cikon na dari la ilaha illallah, da su ayatul kursi da yake da karantawa, da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas da yake karanta a wani lokaci da sauransu. Dukkan waɗannan za ku ga cewa du'a'u ibada ne, addu'o'i ne da suka ƙunshi ibada tsantsa. To su ne abin da ya tabbata annabi na yi bayan ya kammala sallan farilla. Amma shin annabi na daga hannu ya gabatar ya yi addu'a? Bai tabbata daga gare shi cewa in ya gama sallan farilla na daga hannu ya addu'a ba, ko shi kadai, ba ma yi da jama'a. Dama yi da jama'a wannan ai bid'a ne tabbatacciya wadda take ko saɓani babu akai. Inda dama ake ja in ja shine kan mas'alan idan ya gama shin yana yin du'a mas'ala, ya daga hannu ya addu'a? Wannan bai tabbata annabi na yin wannan ba. An fahimta ko? Addu'a da ta shafi roƙo galibi annabi na shigar da ita cikin sallah a tahiyya ta ƙarshe kafin ya sallama, wanda mun karanta da dama daga cikin gani. To wannan su ne abin da ko saɓani babu annabi na yin su. Sannan kuma da kuma cikin sujada wanda mun karanta waɗansu daga cikin su ma kun ji, wanda shi ma ko saɓani babu annabi na yin su. To wannan kenan. Sannan ita addu'a a karan kanta, wannan ina magana akan alakar addu'a da yin sallah tunda yayi magana akan sallah. Amma ita addu'a a karan kanta in zaka roki Ubangiji wata bukatanka, zaka daga hannu sama.
Hadisan da suke nuna idan mutum na addu'a ya daga hannu sama, hadisi ne wanda suke mutawatirai. Daidai da hadisin almasawa alal khuffaini mutawatiri ne. Daidai da hadisin kuma maganar cewa annabi na da wani tafki a ranar tashin kiyama da ake kira alkautsar, wanda ba wanda zai sha sai waɗanda suke al'ummarsa, kuma duk wanda ya sha ba zai ji kishirwa ba har abada. Kaga duk hadisansa mutawatirai ne da sauransu. To amma cewa in ya daga hannu ya gama addu'ar, shin yana shafawa? Hadisin da ya nuna haka wannan da'ifi ne. Tabbatacce ne annabi na daga hannu, amma kuma baya shafawa a fuska. Hadisin da duk ya nuna cewa annabi in ya daga hannu ya shafa a fuska, wannan hadisin da'ifi ne. Da haka ladabin addu'a shine bayan ka daga hannu ka roki abin da zaka roka, an ka gama addu'a sai ka sauke hannunka kawai, shikenan magana ta kare. An fahimta ko? To wannan ko hadisi da'ifi babu, mutum ya tofa yawo kuma a ciki? Ko hadisi da'ifi babu. Wannan yake cewa bayan sallan farilla mutum zai iya rakatan alfajiri? Zaka iya rakatan alfajiri bayan sallan farilla, amma ya zanto cewa bayan sallan asubahi kenan, ya zanto cewa ka zo masallaci ne a makare ko ka farka a makare, kana zuwa masallaci an tayar da sallan farilla ta asubahi. To kaga nan ba za ka ce ba bari in koma gefe in yi rakatan alfajiri in zo da suke liman kamar yadda waɗansu suke. Wannan kuskure ne, saba annabi ne. Annabi ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Ya an tayar da sallah to babu wata sallah da zaka yi sai ta farillan nan. To da haka a nan gurin sai mutum wato ainihin ya bi liman ne kai tsaye, idan liman ya yi sallama sai ka tashi kuma ka yi rakatan alfajir ɗinka a lokacin ya halatta, ba wai sai rana ta fito ba. Annabi ya ga wani mutum bayan an gama sallan farilla ya tashi yana raka'o'i guda biyu, ya ce me ka sallata yanzu? Sai ya ce a rakatan alfajir sai ban samu damun yi ba, lokaci ya kure mun sai yanzu. Sai annabi ya shiru ya ƙyale shi, sai ya zanto tabbatarwar annabi ce wannan. Wannan kuma yake cewa menene hukuncin musulmi ya auri kirista? Ya halatta musulmi ya auri kirista kamar yadda ya halatta musulmi ya auri bayahudiya, domin ahlul kitab matansu halal ne a wurin musulmai, kamar yadda Allah ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanat min alladhina utul kitaba min qablikum. Sharadi shine idan mace ta zanto kirista ko bayahudiya, mutum zai aure ce zanto ya ce ba baiwa ba. Hukuncin auren ca aka yi ja'izi, ba kai shi matsayin mustahabbi ba, ballantana ya zama wajibi. Da haka idan mutum zai aure sai ya duba maslaha. Bai dace ba a daidai lokacin da musulmai suke da mata da yawa, 'yan mata da zawarawa waɗanda ba su da mazajen aure da za su katangance su su ɗauke musu kewa, kuma shi kenan mutum ya je ya nemo kirista ko bai hudiya. Na ce bai dace ba, ban cewa bai halatta ba, rashin dacewa ne kan tabbas, malamai sun yi ishara akan wannan. Amma in aka ce a kalli matsala ta fuskar halacci ko haramci, sai a ce halal ne dan mutum ya auri kirista, ba wani sabo da yawa Ubangiji, haka dan mutum ya auri bayahudiya. Kuma duk da haka wanda za a baiwa auren, wanda za a baiwa wannan damar, wanda zai ci gajiyar wannan halaccin shine musulmin da ya san addini kuma yake da riko da addinin. Sabanin wanda bai san addini ba, mai yiwa wannan kirista din ta mayar da shi kirista, ko ba yahudiya ta mayar da shi ba yahude. Wannan ya zama wajibi ma in an ga zai a hana shi dan a ceci addininsa. Galibi akwai waɗanda suke zuwa ƙasashen Turai karatu kuma su auri matan da suka samu a can, ko 'yan ƙasashen ko wanda suka zo da waɗansu ƙasashe, kuma ko su ci gaba da zama a can. Ƙarshe sai ga mutum ya rikide ya zama kirista. To irin wannan kaga ba za ka ba su wannan fatawar ba. Da haka mas'alan sai a kalle ta ta fuskar ilimi sosai, halacci da haramci daban, wannan ya halatta. Sannan waye wanda za a ce ya halatta din, wanda aka san cewa yana da ƙarfin riko da addinin da ita dai bata isa ta juyar da shi ba. Sannan kuma idan aka ce ga matan musulmi da ba su da mazaje, to ya kamata mutum ya rufa yar uwarsa musulmai musulma asiri sama da ya je nemo wadda ba musulma ba. Wannan ya kawo wani hadisi ya ce to idan ya zanto cewa wai a bayan sallah ta farilla annabi yana yin du'a ibada ne, to me zaka ce game da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa addu'o'in da aka yi su bayan salloli na farilla abin karɓa ne? Ai abin da zan ce da kai, asbitul arshi sun bankush, haka malaman hadisi suka ce. Samu gado Ko gida, sannan sai ka ce wani irin fenti za a yi. Ai bana yana daga cikin hikima ka rinka neman fenti yayin da kake da fuloti kadai ko bulo ɗaya baka dora ba a wajen. To kamar haka ne, baka iya neman hukunci ka ciro ƙarƙashin hadisi bayan baka tabbatar da ingancinsa ba tukuna. Yanzu wannan hadisin shine nake bin ka bashi, yiwa ce maka ingantacce ne. In ka tabbatar da ingancinsa, sannan ne za a ce to akwai ta cewa game da abin da na riga na tabbatar a baya. Ba ka riga ka tabbatar da ingancinsa ba ko, to wannan ba za ka fara yin magana ba tukuna. Na'am.
An san tambayar da kai na baya kafin ka karanta wani. To idan ya kasance cewa ita Kirista ce, ta mutu kuma kan Kiristanci, ko kuma ka mutu a matsayin ka na musulmi, har Allah ya ba ta gida aljanna. To ita sai ya kasance Allah bai ba ta gida aljanna ba. Shin a cikin aljanna wace ce za ta zama matarka?
Yanzu duk ga hurul ain sai ka tafi da ita. Wai na cewa idan ita Kirista ka aure ta, kai ka ci gaba da zama da musuluncin ka, ita kuma ta ci gaba da zama da kiristancinta har kuka mutu akan haka, kai Allah ya baka aljanna, ita kuma gashi makoma ta wuta. To a cikin aljanna wace wata za a baka? Duk ga hurul ain. Ubangiji ta Allah ce wa hurun inun ka amsalil lawli al maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Ai ba za ka rasa ba. Wannan yake cewa bayan idan mutum ya tashi yin addu'a zai iya yi da harshen da ba larabci ba? Mun faɗa cewa mafi kyau idan mutum zai addu'a ya addu'a da larabci. In ba zai iya larabci ba, ya halatta ya da yarensa, ko da Hausa ko da Fulatanci ko da Yarbanci, ya halatta kai da yarenka. Ubangiji ta Allah zai ansa maka addu'arka.